Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdulshak.
Khalis ya cire farin gilas ɗin idon shi ya ce, "Haidar, kar ka min ƙarya. Na yarda da kai, don haka ya kamata kai ma ka yarda da ni. Ka ɗauke ni a matsayin abokinka, me ke damunka?" Haidar ya ce, "Ki ciki na na ciwo da gaske, sai kuma wajen gabaki ɗaya ciwo yake min, ban san me yasa ba." Khalis ya duba shi yana murmushi ya ɗago ya ce, "Ka fara samun lafiya ne." Ya koma falo ya shigo da wasu ya ba ma Haidar ya ce, "Waɗannan maganin ka dinga shan su kullum sau ɗaya, insha Allah kwanan nan matsalar ka za ta tafi. Issue ɗin ciwon ciki kuma matarka kake buƙata. Faɗa kuke ne ko me?" Haidar ya ce a'a. Ya ce, "To me yasa kake cikin wannan yanayi?" Haidar kunya ta kama shi ya shiru. Khalis ya ce, "Ka bani amsa. Kalisa tana kakanta take ko? Yau za ta ce gidansu, bari na je na same ta." Ya miƙe da sauri Haidar ya kama hannun shi ya ce, "Haba Kalis, ba haka ba ne." Kalis cikin faɗa ya ce, "To ya ne, mutum da matar shi, amma za ka je ka samu wata matsala ana ƙoƙarin shawo kanta da." Haidar ya ce, "Kalis tsoro take shi tun lokacin da muka haɗu farko, ni kuma ba zan iya takura mata ba. Zan bar ta har sai ran da tsoron ya fita a ranta." Kalis ya ce, "Ashe za ka mutu a haka kam, waye bai san ta da tsoro ba, ka biye mata wallahi kai za ka cuci kanka. Ko da da ƙarfi ƙarfi ne ka je kwaci haƙinka, in ba haka ba kuwa za ka je ka mutu." Haidar ya ce, "No, ba zan iya ba, Khalisat nake so ba jikinta ba, in har tana tare da ni ko da babu abin da ke haɗa mu, ni ina cikin farin ciki. Wallahi Kalis." Kalis ya riƙe hannun Haidar ya ce, "Haidar, gaskiya na yi murna wanda yanda kake son ƙanwata, amma ya kamata ka fuskance ni, kai namiji ne, kai ne mai gidan, ba komai ba ne Khalisat za ta ce ka dinga mata ba, ba komai ba ne za ta dinga yi ka ƙyale ta, ya kamata ka koya wa kanka kowace mata haka take wajen mijinta. A hankali take zuwa ta saba, ya kamata dai ka san abin yi." Haidar ya ce, "To Kalis, na gode, kai ma ya maganar cucu?" Kalis ya ce, "Ni ba zan iya maka ƙarya ba, ina mugun santa, kullum tunaninta nake, amma na kasa yafi mata, ɓoye min gaskiyar da ta yi. Sana ranar Monday mai zuwa za mu shiga kotu. Ku zo mamajiya Hajiya bin Nazir ita ce lauya da ke kare mu, don haka ku shirya. Khalisat za ku tabbata a kotu domin za ta ba da shaida." Haka suka ci gaba da fira sai yamma ya tafi. Ranar da daddare bacin sun kwanta, Khalisat na kan ƙirjin shi ta lumshe ido, a hankali ya fara shafa bayanta tana ji ya kankaro wajen kirjinta. Ta zabura ta miƙe da sauri tana kunna wuta. A hankali ta ce, "Yaya Haidar, me kuma kake haka?" Murya a dishe ce, "Khalisat, ina buƙatar ki." Jikinta ya fara rawa ko ina. "Ya Haidar, wallahi mutuwa zan yi in ka sake yi, da zafi wallahi, kuma tsoro nake ji." Matsowa ya kusa da ita ya mana mata kiss a baki ya ɗago da kanshi ya ce, "Na miki alkawari ba za ki ji komai ba." Gani ta abin ya fara wuce gona da iri. Ta ga dai abin gaskiya ba za ta iya jurewa ba, nan ta saka mai wani kuka kamar za ta shiɗe. Ta ce, "Tsoro nake ji." Da ya ga ta tsorata sosai ya sa ya ce, "Na ji mai jidda, zo mu kwanta, babu abin da zan miki." Tana ɗarɗar ta koma ƙirjin shi ta kwanta, ta limshe ido har bacci ya gaba da ita. Ranar Haidar da ƙyar bacci ya kwashe shi da ciwo ya dinga yi cikin dare. Tun daga ranar ya ƙyale ta, ya zuba mata ido. Ranar Sunday ya ce ta shirya su je gidan Ummi, daga nan kuma ranar Monday za su ɗau hanyar Abuja. Ta dinga murna suka tafi da yamma. Ummi sai nan nan take da Khalisat, Zulaihat ma tana ta murna. Bayan isha Haidar ya shigo, Ummi na falon, ya yi ma Khalisat alamu da ta taho su tafi ɓangaren su, amma kirikiri ta ƙi tashi don kunyar Ummi take sosai. Hakanan ya musu sallama ya tafi. Khalisat da Zulaihat suka tafi ɗaki har sun kwanta. Ummi ta shigo ta mika Khalisat wani abu ta ce, "Shanye shi." Khalisat ta shanye tas ta mika mata wani ta ce, "Je ki tsarki da wannan. Gobe da safe ma haka za ki yi tsarki da shi." Ta ce, "To Ummi." Zulaihat sai dariya take ƙasa-ƙasa yanda ta ga Khalisat na yi da baki da alamun maganin da ɗaci. Sai da Khalisat ta gama ta fito ɗaki, Zulaihat suka kwanta. Da sassafe Ummi ta tashe su, kowa ya sallah, sannan suka yi wanka. Khalisat ta ƙara yin tsarki da maganin.
Sannan ta amma ta rasa me yasa yau gabanta ke ta faɗuwa. Tana fitowa ta zura hijab ɗin. Ummi ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Kayana zan je na ɗauko, suna fat ɗinmu." Ta wuce ta tafi. Tana shiga ta cire hijab ɗin, daga ita sai ɗan ƙaramin towel. Tana shiga ɗakin ta hango Haidar a kan gado yana riƙe da ƙirjin shi. Da sauri ta hau gadon ta ɗago shi ta kwantar da shi akan ƙirjinta. "Ya Haidar, menene?" Ya ce, "Mai Jidda, gabana sai faɗuwa yake. Ban san me yasa ba." Kalisa ta ce, "Ni ma haka yaya." Bude idon shi yayi da suka yi ja ya kalle ta, ya riƙe hannunta ya ƙara gyara ma kan shi zama a ƙirjinta. Ya ce, "Khalisat, kuma me zai faru du ba mu sani ba. Please ki bari na ji. Mu kasance tare kafin ya faru. Ki bari na samu natsuwa. Ina buƙatar ki sosai. Khalisat, kar ki ja na mutu da buƙatar ki a raina." Khalisat ta rufe bakin shi da sauri ta ce, "Yaya, please ka daina maganar mutuwa. Babu abin da zai faru. Please mu fasa zuwa Abuja, ina ji a jikina ko ma me zai faru da mu ba abu ne mai kyau ba. Dan Allah." Haidar ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ina buƙatar ki, mai Jidda." Yanda ta ga ya langaɓe ya kudindine jikin shi yana abu kamar mara lafiya ya sa ta tsorata sosai. Da sauri ta kwance towel ɗin ta yar ta kankame shi tare da kulle idon ta kam ta ce, "Gani ya Haidar, amma please ka sani tsoro nake ji." Murya da ƙyar ya ce, "To." Kamar mahaukaci haka ya fara mata wasanni kala-kala. Kalisa ta ci wahala ta dinga mai Haidar kuka, amma bai ƙyale ta ba har sai da ya nutsuwa. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9, gashi Kalis ya ce 11 za a shiga kotu. Da sauri ya sunkuci Khalisat wanda take kaman gawa ya kai ta bayi ya gasa ta shi kanshi ya san ta wahala kamar bai taɓa yi da ita ba haka ya ji ta yau. Bayan ya mata wanka ya dawo da ita kan gadon ya shirya shi ya mata komai ya shiga shi ma ya fito. Zama ya gefen ta kan gado yana kallon ta yanda gashin ta ya barbazu duk ya manne a fuskarta, gashi suna da gardaruwa, ya ga ta ƙara kyau sosai. Ai gadon baya ya rungume ta ya ce, "Na gode Khalisat, please zan ƙara." Bai jira me za ta ce ba ya fara, "Khalisat ta wahala iya wahala kamar za ta mutu saboda zafi har bata iya waye ba." Rungume ta yi tsam a jikin shi ya ce, "Thanks my Jidda. Hakika na samu nutsuwa yau." Ya kalle ta ya ce, "Kin yafe min?" Ta girgiza mai kai tana hawaye, sumbaci bakin ta ya rungume ta sosai ya ce, "Na gode yar aljanna." Kallon agogo ya ga 9:30, da sauri ya kai ta bayi ya musu wankan tare. Ko daga hannu ta kasa, ya ɗauko kaya ya sa mata, shi ma ya sa nashi. Sai da ya shirya su tsab ya daga ta da kyar take tafiya. Ya taba fuska ya ce, "I'm sorry my Jidda." Ɗaukan ta ya kai ta mota ya sa ta, sannan ya tafi sashin su Ummi. Duk sun shirya suna falo, ya sauka ya ce, "Ummi, mu tafi." Ummi bata ce mishi komai ba don ta fahimci komai. Zulaiha ce ta ce, "Yaya, me ka tsaya yi? Har 11 fa ya kusa, kuma 11 za a shiga kotu, yanzu 9:30. Yaushe za mu kai da wuri?" Ya balla mata rara ya ce, ta ce, "Ina ƙawata?" Ɗauke kai ya bata amsa ya ce, "Tana mota." Kawai ya sa kai ya fice. Kafin ta wurgo mai wata tambayar a gaban Ummi, shi ya fara shigowa motar ya ga Khalisat ko motsin kirki ba ta iya yi, ya sumbaci goshinta ya ce, "Mai Jidda, sorry." A hankali ta girgiza mai kai, ya matso da fuskar shi saitin bakinta ya ce, "I love you my lazy wife." Raguwa kawai. Ya sumbaci bakin da cike da shagwaɓa. Ta rufe hannu ta ce, "Ni ba raguwa ba ce." Zai yi magana ya ga Zulaihat da Ummi sun iso. Khalisat ta kasa ɗago kanta saboda kunyar Ummi da take daga zuwa ɗauko kaya. Haidar ya ja motar da wani irin gudu suka wuce gaba ɗaya. Ya juyo kalli Kalisa da ga baccin gajiya ya kwashe ta. Wani tausayin ta ya kama shi. Ƙarfe 11 daidai aka fara shari'a, inda barista Umar Zaki ke kare Abban Cucu da tawagan shi. Barista Benazir Umar ke kare Dr. ke kare Haidar Family. Kotu ta cika makil, yan uwa da abokan arziki na Alhaji Haidar duk sun hallara, yayin da yan uwa Abban Cucu su ma sun hallara. Sai Haidar ne kawai ba su iso ba. Ƙarfe 11 da minti 5 alƙali ya shigo kotu, za a gabatar da shari'a. Hajiya Binazir ta damu sosai saboda Kalisa ce shaida ta farko da za ta fara gabatar ma da kotu. Duk suna zaune aka gabatar da Abban Cucu gaban kotu da yaran shi su mai gida su mai gadi da sauran ragowar 10. Abban Cucu bin mutanen kotun yayi da ɗaya bayan ɗaya.
Bai ga 'yar shi Cucu ba. Take ya sauke ajiyar zuciya. A zuciyan shi ya ce, "Cucu, in har kin zo kotu kin ba da shaida a kaina, wallahi sai na kashe Khalisat ɗin a gabanki. Dama dai na san ɗaurin rai da rai za a mun." Hajiya Binazir ta juyo tana ta kalli Kalis da ke kujerar bayanta, ta ce, "Ka kira su. Haidar, ka ji inda suke yanzu nan za a fara." Ko da aka kira su Haidar suna zuba. A hakan ma dan yana mugun gudu an fara shari'a, inda Hajiya Binazir ta nemi daman yi ma Abban Cucu tambayoyi, aka fito da shi. Take Abban Cucu, "Kana da hannu a kisan Alhaji Haidar da matar shi Hauwa Jabo?" ta tambaye shi. Ya taɓa fuska ya ce a'a. Ta ce, "Kana da hannu a makantar da ya kama ‘yarsu Khalisat?" Ya ce a'a. Ta ce, "Ko za ka iya bayyana kotu yadda aka yi Alhaji Haidar ya yi signing document ɗin da ya nuna dukiyar shi ta dawo taka?" Lauya Umar Zaki ya ce, "Objection, Your Honor. Wannan tambaya bai dace ta kawo ta ba." Alƙali ya gyara tabaran idon shi ya ce, "Objection overruled." Hajiya Binazir ta yi ƙaramin murmushi tare da gyara tsayuwa ta ce, "Abban Cucu, amma amsa nake jira." Ya yi wani murmushi ya ce, "Har ofis ɗina ya zo ya same ni, ya bani takardun na signing." Hajiya Binazir ta ce, "Dama ba an taɓa signing ɗin important document haka ba tare da shaidu ba, kuma Alhaji Haidar bai taɓa yin wani abu ba tare da ya shawarci wanshi ba. Wannan ya nuna mana da wani abu a ƙasa. Zai zamto kai ne kai takura shi ya signing har ka kashe shi saboda kar ya tona." Lauya Umar Zaki ya sake tashi ya ce, "Tana faɗan haka ba tare da wani hujja ba. Alhalin ya ce ba shi yayi, ya kamata ta gyara kalamanta." Alƙali ya ce haka ne, ya kalli Hajiya Binazir ya ce, "Ya kamata ki gyara tambayoyinki." "Na gode ya mai girma mai shari'a, amma ban da wata tambaya yanzu, sai dai zan so kotu ta ban dama na gabatar da shaiduna." Alƙali ya ce, "An baki dama." Kalis da yanzu nan suka gama waya da Haidar ya ce, "Yanzu haka ya shigo Abuja ya faɗa mana." Hajiya Binazir ta ce, "Your Honor, shaiduna ba su riga sun iso ba, ina roƙon kotu da ta ƙara mana lokaci." Alƙali ya ce za a je hutu na minti 20, in bar har ba su iso ba zai yanke hukunci. Haidar Nijar gudu yake kamar zai tashi sama. Kalis da Haidar Abuja tsabagen kosawa fitowa wajen kotun da suka ji suna jiran Haidar. Minti 20 ya cika, alƙali ya shigo amma shaidu shiru. Haidar motar su na kunno kai ya yi fakin, Ummi da Zulaihat suka fito. Kalisa ta kankame Haidar tana kuka. "Yaya, tsoro nake ji kuma gabana na faɗuwa." Ya mata kiss ya ce, "Kar ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya, zan tsaya kusa da ke, kin ji?" Ya ce ya fito. A hankali take tafiya tana zafin da take ji. Kalis ya ce, "Yi sauri mana little sister," amma ta kasa. Haidar Nijar ya gyara hannun rigar shi yayi ya ɗauke ta cak sai cikin kotu. Daidai lokacin alkali na shirin yanke hukunci. Abban Cuci sai murmushi yake. Haidar ya je Kalisa da gaban kotu ya sosa kai yanda ya ga ana kallon shi da kayan sojoji a jikin shi. Ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, kafar take ciwo." Ya juyo da sauri ya samu waje ya zauna. Khalisat kanta a duke saboda yanda Haidar ya bata kunya. Hajiya Binazir ta taso da murmushi a fuskarta ta ce, "Khalisat, muna so ki faɗa mana duka abin da ka sani." Raurau ta yi da ido za ta yi kuka tana kallon Haidar. Ya girgiza mata kai kar ta yi, kar ta yi, ta shanye hawayen. Ta fara bayani ta faɗi komai. Umar Zaki ya zo duk yanda ya so ya yi confusing Khalisat ya kasa. Haka aka ce ta je ta zauna. A hankali take tafiya ta je ta zauna kusa da Haidar. Shi ma aka kira shi ya je ya faɗa abin da ya sani. Ya koma kusa da Khalisat da ke kuka sosai. Yau ta ƙara tunawa da mom ɗinta Jabu. Ya ɗaura kanta ƙirjin shi yana lallashi. Hajiya Binazir ta ce, "Ina so na gabatar mana da kotu shaida ta ta ƙarshe mai suna Aisha Cucu." A hankali take tafiya tana ɗago doguwar riga pink tasa ta yi kyau sosai. Abban Cuci gaban shi faɗuwa yake sai kallonta yake amma ta ki bari ya sada ido. Hajiya Binazir ta ɗauko wasu files guda biyu da bindigogi biyu 10 sai kuma waye ta miƙa aka ba alƙali. Ta ce, "Wannan fayil ɗin document ɗin da suka yi signing ɗin ne iri ɗaya ne dukansu, sai dai ɗaya akwai jini a takardun, ɗaya kuma babu.
Pistol ɗin nan kuma a ɗakin shi cikin loka Cuci ‘yar shi ta gani, sai kuma wayan nan da ta recording ɗin Cuci ta yi ne lokacin da babanta yake amsa laifin shi ya kashe su, ya kuma yi threatening ɗinta cewa idan ta faɗa zai kashe Khalisat ɗinsa, sai ta kasa faɗa. Ta ce, "Cucu, faɗa abin da kika sani." Hawaye ya sako daga idon Cucu, ta ce, "Kafin na faɗi komai, ina so kowa ya sani wannan shine shawarar da na yanke mafi muni a rayuwata. Na tabbatar da laifin babana. Ba zan iya tsayawa ina kallon shi yana kashe mutane masu gaskiya ba. Ya kamata na tsaye da shi. Dad, na san abin da na yi duniya za ta zage ni, za ta ce wace irin ya ce ni, amma abin da na sani shine adalci ya fi komai. Kowane ne mutum a wurinka, in ya saba ma shari'a dole a hukunta shi. In hana ga hakan zai rage masu laifi a duniyar mu ta yau." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Yar, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe mu." Hajiya Binazir ta dafa ta ta ce, "It's okay." Ta shiru. Ɗago kanta ce ta kalli babanta ido cikin ido ta ce, "Eh, mahaifina ne, shi ne mai laifi. Shi ne ya kashe iyayen Khalisat, shi ya kashe su, ya kuma makantar da Khalisat, ba su kaɗai ba ma, mai aikin gidanmu ma haka, sannan su mai gadi ma, gaba ɗaya tare suka aikata wannan abin." Lauya Umar Zaki gaba da ya kasa magana, kowa ya kasa magana, mamaki ake, wace irin yarinya ce haka? Ni kuwa maman Shakur na.